Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Farin Cikin Iyali, shirin da ke tattauna zamantakewar iyali, wanda ni Abasiya Musa Adam tare da Malam Lawal Adam Ginyu ke gabatar muku da shi. To masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirye-shiryenmu na baya mun tattauna akan abubuwan da suke kawo wa zamantakewar iyali farin ciki. Yanzu kuma za mu karkata abubuwan da suke kawo na ƙasa a zamantakewar iyali, wanda kuma da yardar Allah su ma za mu ɗauko su bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya domin mu tattauna a kansu. To a yau da yardar Allah za mu fara ne da rashin fahimta, da ita ce jigo wanda take haifar da farin ciki a zamantakewar iyali, kuma take rusa farin ciki a zamantakewar iyali.
Take rusa
Malam, aiwa masu kallo da sauraron mu sallama.
To, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tsira da aminci tabbata ga fiyayyen talikai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Insha Allah. Alhamdulillah.
Malamin ɗauki dogon lokaci kamar yadda na faɗa muna tattauna abubuwan da ya kamata a ce an yi su ko an same su domin inganta zamantakewar iyali da samun farin ciki a zamantakewar iyali.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Haka yake.
Yau kuma za mu tattauna akan abubuwan da suke rusa su kansu zamantakewa, a gaza samun farin ciki a cikin zamantakewar iyalin.
Gaskiya ne.
Shine muka fara da rashin fahimta, wanda shine jigo daman tun kafin a yi auren ma ana so a same shi.
Rashin fahimta. Haka. Gaskiya ne.
Na'am.
Hajiya Abasiya, ai ita rashin fahimta duk abin da ta shiga cikinsa lalata shi take.
Na'am. Na'am.
Ko menene idan aka samu rashin fahimta to abubuwa ba sa tafiya daidai.
Na'am.
Za a samu tangarɗa. Ko menene, ko tsakanin 'ya'ya da iyaye ne, ko tsakanin malamai da almajiransu, ko tsakanin shugabanni da mabiyansu, ko tsakanin wato mawadata da talakawa, ko tsakanin jagorori da wanda suke jagoranta. Hatta harshe da haƙori in aka samu rashin fahimta sai a taune ɗaya.
Aka fahimta ana samun Haka ne.
So rashin fahimta wani abu ne mai muhimmi wanda ake fara maganinsa domin kowane abu ya tafi daidai.
Na'am. Na'am.
To amma muka dawo cikin gidan aure wanda shi muke magana, farin cikin iyali.
Na'am.
Yana da cikin abin da ma'aurata za su ba muhimmanci.
Na'am.
Muhimmancin da za su ba shi muhimmanci tamkar auren nasu.
Na'am.
Ita wato fahimtar juna. Domin in suka yadda ba su fahimci junansu ba, rashin fahimta ta shiga, to matsala ta faru.
Na'am.
Kuma za a yi ta make-make ana neman magani ba za a iya samu ba saboda rashin fahimta ta riga ta gifta.
Na'am. Na'am.
Allah ya sa mu dace. Saboda haka abin da ke kan ma'aurata shine shi miji ko wanda ya aure ya ji a ransa cewa wannan matar da zan yi zaman rayuwa da ita ya kamata in fahimce ta.
Amin, amin. Na'am. Na'am.
Domin in ban fahimce ta ba to ba zan iya cin gajiyar alfanun da ke tare da ita ba da alkhairinta da baiwarta.
Haka ne.
Sannan in ban fahimce ta ba to kuma ni ma ba za ta iya cin gajiyar abin da nake da shi.
Na'am.
Kamar yadda shi zai tunani haka ake son ita ma Yawwa Basiya, ita ma ta yi tunani cewa wannan mutum fa zaman rayuwa zan yi da shi.
Haka ita ma ta ɗora tunaninta a kai. Na'am.
Saboda haka abu mafi mahimmancin fahimci da wa nake zaune. Saboda shi ɗan adam da kake ganin shi, ga mu dai kalan mu ɗaya amma fa lamuran mu daban-daban.
Haka ne.
Yawwa. Kowa da wani al'amarin shi da shi ne kawai yake da shi. Yawwa. Bayan ga abin da za a ce wannan da wannan sun yi haɗaka, to kowa kuma yana da wani abu wanda shi kaɗai ne yake da wannan abu.
Na'am.
Wannan kuma yana faruwa ne saboda yanayi da ya samu kansa a ciki, da tarbiyyar da aka bashi, da inda yake rayuwa, da lokacin haihuwarsa, da lokacin da cikin ma ya shiga.
Na'am.
Abubuwa da yawa su suke haɗuwa wanda sakan ɗaya bambanta a haifi mutum yanzu bayan sakan ɗaya a haifi wani, to sai sun samu bambanci.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan zai tabbatar miki daga nan na mutane da cewa kowa nasa daban ne.
Haka ne.
Wannan zanen na hannu na nan na kowa daban ne.
Na'am.
Saboda me? Saboda Allah ya tabbatar mana da kowa daban yake.
Na'am.
To idan haka ne, ai yana da matuƙar muhimmanci in dai ana son farin ciki ya wanzu a gidan aure tsakanin iyali, to.
Na'am.
Ma'aurata su fahimci junansu.
Na'am.
Ita wannan fahimtar ko akasinta na rashin fahimta ba ta yiwuwa sai ka fara sanin kanka.
Na'am. Ka san kanka kai waye.
Yauwa, da zarar baka fahimci kanka ba, to zancen ka fahimci wani ma ba taso ba.
Na'am. Malam, ai mutane da yawa zaka ga idan ka tambayi mutum ka ce kai waye, wala ba zai iya gaya maka cikakken shi waye shi a karan kansa.
Mm. Mm. Eh, da yawa.
Malam, ba kowa ne ya san waye shi ba.
Matsalar kenan.
Na'am.
A nan gizo yake saƙa.
Saboda akwai mutumin da yana da halayyar, ga halayyar ta fito ma mutane sun gane cewa ga halayya, amma da zaka gaya mai shi musu zai yi, eh, ya ce ai shi ba shi da wannan halayyar.
Mm. Amma taurin kai zai a tabbau ba shi da wannan.
Na'am.
Ai shi ne mutum ya yaudari kansa da kanshi.
Na'am.
Dole ka yadda kai mutum ne. Saboda haka akwai yadda kake. Sannan kana da rauni, kana da gajiyawa, kana da kasawa. Akwai abin da baka sani ba, akwai abin da baka gane ba, akwai da abin da an fi ka saninsa.
Na'am.
Akwai abin da duk wannan ka san haka shine ka fahimci kanka.
Kuma akwai halayyar da dole ba kai zaka gani da kanka ba, jama'a ne za su gani su gaya ma cewa kana da kaza.
Gaya maka za shine magana.
Na'am.
Ake cewa gwano ai bai jin warin jikinsa, Hajiya Abasiya.
Wurin jikinsa, na'am.
Eh, gwaro bai jin warin. Akwai abubuwa da yawa da ba za ka gansu ba. Akwai abubuwa yanzu sai dai in ka duba madubi.
Na'am.
Sannan ka gane ashe nan ma akwai ƙurji, ashe nan ma akwai tabo.
Na'am.
Amma masu kallon ka ai suna gani.
Na'am.
Ai shi sa ake yin amini a rayuwa wanda zai gaya maka gaskiya.
Na'am.
Shi sa ake son ka kana zam kana da amini ko kina da aminiya. Ba wacce za ta zo kawai ta zuga ki ba, a'a, wacce za ta iya gaya miki gaskiya.
Gaskiya. Na'am. Komai ɗacinta.
Ki ga komi ɗacinta. To matakin farko, Hajiya Abasiya, shine mutum ya fahimci kansa. Sannan ne zai iya fahimtar wani shi.
Na'am.
Amma kamar da kika faɗa, idan mutum ya rashin fahimta ma kanshi, wani za ki ga yana da taurin kan tsiya. Ana cewa na kai tsaye ka taurin kai ce shi ba shi da wani taurin kai.
Ba shi da taurin kai.
Eh. Wani za ki ga yana da fushi. Shi ai kai matsalar ka saurin nan da nan sai ka shi ba wani fushi yake ba, taɓa shi akai.
Na'am.
Kaga duk yana neman ya goce ma haƙiƙanin yadda yake. Amma wanda ya fahimci kansa, a Hajiya Basiya, kina ce mishi wane kai tsiyarka kana da misali ka ce kana da sakaci, sai ce gaskiya ne. Ni ma na san ina da wannan.
Na'am.
Kin ga ya fahimci kanshi. Kai tsaye ka wani mantuwa ta ma yawa, zai ce gaskiya ne. Haka Allah ya ni ina da mantuwa.
Na'am.
To ya fahimci kansa.
Haka ne.
Fahimtar kai ba yana nufin ka tsara wani abu ka ce dole haka kake ba, a'a, yadda kaken ake so ka gane.
Ake so ka gane kai a karan kanka.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Na'am.
Wanda za ka san kin ganin ina da saurin mantuwa, ko ne ce ni kin ganin ba ni da hadda, ba na iya haddace abubuwa, amma nakan fahimce su.
Na'am.
Wani kuma zai ce kin ganin nan ba ni da naci, matsala ta ban da naci, shi sa ma nake gaza kaza. Da iri wannan shine alamar ka fahimci kanka, ka yi wa kanka adalci, ka fahimci kai wane ne.
Na'am.
Eh, a nan ne za ka gane me za ka iya, me ba za ka iya ba.
Na'am.
Har sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da mutumin da ya san iyakarsa ya tsaya iya nan.
Sallam. Na'am.
Mutanen da suka fahimci kansu, Hajiya Basiya, da za ka iya zuwa musu da wani abu su ce a'a, ba ni ne na cancanci wannan ba.
Na'am. Na'am. Gashi dai abin na karuwa ne da idan sun karɓa za su iya samu, amma saboda ya san in ya samu zai akwai matsala.
Eh, yau ya san in ya ɗauka yau ba zai iya yin sa yadda ya kamata ba.
Na'am.
Wanda ya fara shigo da ni harkar media, wani a yanzu professor ne.
Na'am. Na'am.
Professor ne. Kin ga ai samun sa aka yi aka gaishe shi wani program. Ana ba shi invitation, abin da ya ce kawai shine a ba ni ne na cancanci wannan ba.
Na'am.
Akwai wanda ya fi ni sanin wannan abu, ya fi ni saninsa, zan haɗa ku da shi.
Kaga ya san kansa kuma ya yi adalci.
Ya yi wa kansa adalci. Ya fahimci kanshi.
Na'am.
Wannan fahimtar tasa da ya yi ta kanshi shi ta za ta ba shi nasara a kan duk inda ya je. Saboda zai kaucewa abin da ba zai iya ba. Zai tunkari abin da zai iya. Eh, ya san abin da ya fi ƙarfinsa, ya san abin da zai iya, ya san abin da shi kuma ƙasa da shi yake. Duk wannan a fahimtar kai mutum yake ganiya.
Na'am.
Amma duk wanda bai fahimci kansa ba, za ki ga zai wahala a rayuwa. Domin zai dinga sa kansa abubuwan da ba su dace da shi ba.
Na'am.
Zai dinga yin abubuwan da ba su kamace shi ba.
Na'am.
Zai dinga abubuwan ba su dace da halinsa da ɗabi'arsa da iliminsa da wayewarsa da tarbiyyarsa ba.
Kuma irin wannan mutanen zaka ga babu nasara a cikin duk abin da suka tunkara, saboda kwata-kwata bai fahimci hanyar da zai bi ya samu nasara ba.
Ai shine me yasa Bahaushe yake cewa duk wanda ya daka tarawar wani ya rasa turmin daka tashi.
Haka ne.
Eh? Kuma ba a suka ce ba a tagumi da kuncin wani. Ai abin da ake so a nuna, fahimci kanka. Idan ka gano kanka, ka fahimci kanka daidai, to za ka ci nasara. Kuma za ka yi abubuwa a gansu sun yiwu, kuma baiwarka za ta bayyana. In baka fahimci kanka ba, tamkar mutumin da yake cikin ruwa ne, bidin bidima yake, kawai ruwa zai cinye shi. Kaga ba wani ƙoƙarin kwata kansa, kawai make makensa zai haka haka zai ta make make har ya mutu. Har ya mutu ba wani abu da zai iya a rayuwa. Saboda abu ɗaya kawai shine ya ƙi wa kansa adalci, ya fahimci kansa. Kuma ana ƙoƙarin a fahimtar da shi kansa yana gocewa. Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Sadaka Ajiya Rahama, Ajiya Basiya, wannan shine ƙwaiduwar zamantakewa a duk inda take ko mu'amala. Shine fahimci kanka farko. Kar kai wa kanka rashin fahimta. Idan kai wa kanka fahimta, ba kai wa kanka rashin fahimta ba, to lokacin ne za ka fahimci wace ce ma ta dace da ni. Kamar yadda kika ce, abin ma ai tun ba sai ma an zo gidan aure ba.
Na'am, tun daga waje ba. To bari mu tafi hutun rabin lokaci.
Allah ya sa mu
Masu kallo da sauraron mu, kuna tare da shirin Farin Cikin Iyali ne wanda ke zuwar muku daga nan tashar Muhasa. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo da yardar Allah shirin zai dora.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
To barkanmu da dawowa, kuna tare da shirin Farin Cikin Iyali ne wanda ke zuwa muku daga nan tashar Muhasa. Kuma malam yana mana bayani ne akan yadda ya kamata a ce an fahimci juna kafin a yi zamantakewa da za ta ba da farin ciki, wanda rashin fahimtar junan yakan kawo matsaloli da rashin farin ciki da kwanciyar hankali a zamantakewar iyali. Malam, bismillah.
To Hajiya Basiya, muna magana fahimta ne. To ga wanda yake son ya samu cikakken farin ciki bayan ya fahimci kansa, to ya amfani da fahimtar kansa da ya zaɓa wa kanshi matar da ta dace da kansa. Ki yi amfani da fahimtar kanki da kika yi, ki zaɓa wa kanki mijin da ya dace da kanki. Duk barɓaɓiyar gidan aure da ake samu a yau, kashi 80 magana ce ta rashin
Da rashin fahimtar juna. Haka ne.
Kawai inna da ya bi ya yi zaɓi.
kawai Ya zaɓi kowace zai iya ɗauka.
Inna yawwa da ya bi ta yi zaɓi. Ta wa Bahaushe na ƙila kyalkyal banza ya bi.
Ita ma ta bi kyalkyal banza, ta bi son zuciya, ta bi arziki, ta bi kyau.
Yawwa, son
Duk da dai mata sun fi bin kuɗi.
Ta bi abubuwa da yawa.
Zaka malam, zaka ga mace ta fi bin arziki, bata damu da kyau ba.
Ita mace ai A, ina.
In dai namiji yana da arziki, akwai 'Ya'yan banki, to zaka ga ta wani daman maza ne suka fi la'akari da kyau ko mai ya ce, zaka ga an bi ta Ko ba hali, in dai da kyau, fara ce, to kawai za a bi ta.
In dai akwai 'ya'yan banki. Yawa. Yawa, Allah ya sa mu dace. To dama shine aure ba wasa ba ne.
Amin, amin.
Abokin rayuwa kake nema
Na dindindin, wanda za ku zauna kuna fatan mutuka raba.
Shi wannan wanda kai ka zaɓa ko wanda wacce ka zaɓa, ita ce za ta taimake ka, ita ce abokiyar shawararka, ita ce mai hango maka abin da za ta hango maka, ita ce rufin asirinka, ita ce madafaka, ita ce mai ɗauke maka fushi da damuwa, ita za ta saita maka tunani, ita duk fa aikinta ne. Kai ke ma wanda kika zaɓa shine jagoranki.
Shi zai dinga baki umarni a rayuwa. Shi zai dinga zaɓa miki abin da zaki ma a rayuwa. Shi ne zai shiga ruwa da tsaki a kowane sha'aninki. Shi zai ɗau nauyinki, shi zai kaza kaza. Sannan wannan a ɗauki abin da sauƙi? Babu sauƙi a ciki.
Gaskiya ba sauƙi.
Babu sauƙi.
Ba sauƙi.
Shi yasa ake cewa a yi zance.
Na'am.
Shi yasa ake cewa a duba, mutum ya duba yaya kun dace da juna.
Na'am.
An fahimci juna. Sai ko iyaye ka je sai za sun fahimci junansu ne, da je su fahimci juna da yarinya.
Na'am.
Ba zuwa za ka kai ta hirar da a karanta ta kake so kai. Kaga irin matar da za ta dace da kai ne. Saboda kullum mutum yana neman matar da inda ya gaza za ta toshe masa.
Na'am.
Inda ta gaza sai ka toshe haka.
Zai ce mata. Na'am.
Eh, ai shine daidai, shine wannan libasin lakum din wa anta liba, kowanne yana taimakon kowanne a rayuwa. Inda zan gaza za ta toshe wannan. Ita a wajen ba ta da gazawa.
Malam, akwai gurin da kai bayani da farko.
Na'am.
Kai bayanin yadda ya kamata a ce mai tafashashen jini da mai kaza kaza, wanda ya kamata dai ya duba ya ga ya yanayin sa yake, ya san matar da ya kamata ya zauna da ita. Duk kai bayanin irin wannan wanda idan in an bi mutum ya bi wannan zai insha Allah zai samu wacce suka dace da juna kamar yadda ka faɗa.
Wannan da Sosai sosai.
Za ta rufe ma wani gurbin da yake a buɗe, ita kai ma za ka iya rufe mata.
Haka ne.
Idan an bi a nan wannan ɗin.
Yes.
Na'am.
Yanzu ma ai bincike ya nisa, Hajiya Basiya.
Na'am.
Hatta blood group ana amfani da shi a gane tafiyar mu za ta yi ɗaya ko ba za ta yi ɗaya ba.
Na'am. Gaskiya an ci gaba.
An ci gaba.
Na'am.
So da abin da yasa duk duniya gidajen aure suna cikin tafarfasa na gaira ba dalili.
Na'am. Kuma duk duniya malam, gidan aure shine ginshiƙin zamantakewar rayuwar gaba ɗaya.
Kullum bincike. Ai ba wai shine ginshiƙin rayuwar gaba ɗayanta ta waje.
Aiwa. Na'am. Na'am.
Duk wata rayuwar waje daga gidan aure ake yaye ta, ake kyankyashe ta ta fito titi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka nan fandisho yake da kyau. Ƙasashe da yawa za ka sun yi dokoki birjik don su saita gidan aure, sun ƙi su ba da abin da ake so.
Na'am.
Saboda me? Saboda auren dai abin da ya kamata a yi la'akarin ba shi ake kallo.
Na'am.
Shine cancanta da dacewa. Na fahimci ta dace da rayuwata, wannan matar ta cancanci ta zama matata, ya cancanci, ya dace da rayuwata, ya cancanci ya zama mijina, shine abin kallo. Yawwa. Akwai mutumin da ko da kina ganin ya gaza ta wani ɓangaren, to amma yana da wata baiwa da in kika aure shi, ke kanki sai kin ɗaukaka.
Na'am.
Zama da shi kawai sai kin ji rayuwarki ta canza, sai kin ga ci gaba a rayuwarki. Saboda me? Saboda kila abin wannan ke gaza sa kike kallo, kila yana da wata baiwa wacce zai taimaki rayuwarki da shi.
Wanda baki san da ita ba. Na'am. Wanda idan baiwarki da tashi suka haɗu za su tashi wani abu babban yau na musamman.
Ko da Wani abu na musamman. Yawwa.
To amma mutane, ko in ce mata, da musamman a ɓangaren mata, mata da yawa sukan hango abin da yake zahiri ne, kamar yadda muka faɗa.
Eh.
A yana da kuɗi, yana da wani abu wanda idan na je zan amfana. Ba a kallon yadda idan zaman na je na zauna zaman zai inganta ya zama mutuka raba.
Wannan shi.
Na'am.
Tunda a maza kin ga akwai mai gina mace, akwai mai rusa mace a maza, eh? Akwai mai barin mace da kanta.
Na'am.
Eh? Shi ba zai tallaba ta inda zaki zai taimake ki ki ci gaba. Amma in kin ce zaki fafutuka ki ci gaba, zai baki dama.
Na'am.
Akwai wanda in kika tashi ma ki ga kina yunkuri dan ne ki zai.
Na'am.
Shi baya son matar da take son ci gaba, ko take da wani tunani mai kyau, ko take da wani abu da za ta yi na taimakon rayuwarta, baya so.
Na'am.
Akwai wanda shi kuma in kika zauna kusa da shi, ko da shawara ko da nasiha, sai ya ɗaga rayuwarki.
Na'am.
Eh, kaza ya kamata ki ringa yin kaza, baiwa Allah, kaza da irin waɗannan. Wani ma dukiyarsa zai yi ba ya baki, ya ce ke yi kaza. Saboda haka akwai mutane iri-iri. Yawa, wanda sai kin duba ke kanki ya kike. In kina da rauni da yawa, kina son mutumin da zai taimaki rayuwarki.
Sosai.
Yawa, ba wanda kawai zai zo ya ado da ke kwana 2 ya watsar da ke ba.
Na'am.
Wanda a tsarin rayuwarsa mai ginawa ne, shi kike nema, saboda ke kina da rauni.
Kuma Kamar yadda ka faɗa, da rashin fahimta ne. Kai kanka baka san kanka ba, baka san wa zaka zaɓa a kanka ba.
To ai rigimar.
Kawai kana fafutukai ya za ka yi ka samu wanda zaka je ka ji daɗi a gidansa, baka tunanin ya da rayuwar. Ba fa zama ne na kankanin lokaci ba. Zama ne da za a gina shi na ƙarshen rayuwa, mutu ka raba. Duk wannan ne malam, yawancin mu ba ma kula da shi, daga mazan har matan.
Ai shi ya rincaɓe mana komai. Kuma muna da ƙarancin expert na personality development da kuma expert na ɓangaren psychology na relationship da sauransu wanda suke ba da shawara. Domin da ana da irin wannan cibiyoyin, to da abubuwa da yawa za su yi sauƙi. Misali, da za a samu irin wannan centers ɗin, kawai abin da kake so in ka je wajen su ka tun daga yadda kuka taho, za su ce waɗannan za su iya zama ma'aurata. Amma tun daga yadda kuka taho suka kalle ku, za su cika waɗannan haɗin bai yi ba. Saboda ba wai ku sura ku suke kallo ba, akwai wasu abubuwa da suke dubawa wanda yake nuna cewa tafiyar ba dole
ba za ta zo ɗaya ba ko za ta zo ɗaya.
Balantana ku zo ku zauna a gaban su, su yi muku tambayoyi, har su dan jajjefa muku tambayoyi, har su sa ku dan yi raha. A nan za su gane. Suna iya ba da shawara cewa to gaskiya kai ga yanayinka, ita ga yanayinta. Idan kun yadda za ku yi auren juna, to sai kun kula da kaza. Kin ga sun an ƙoƙari an fahimtar da su. Ke sai kin bar kaza ko sai kin ringa yin kaza, kai sai ka bar kaza ko sai ka ringa yin kaza. In dai kuna son ku yi aure, auren ku ku ji daɗin shi, to sai kun kula da waɗannan. To kin ga ba mu da wannan santocin su, babu su.
Kuma wanda ake da su ɗin, akwai ba a wayewa da yawancin masu son su aure kai cewa akwai santa da idan sun je za a faɗakar da su irin waɗannan abubuwan ba.
Mu har yanzu ba mu kai wannan ba. Sannan da yawan santocin ma su ma kuma masu cewa za su yi su ma ba su kai su yi ba. Kin ji wata matsala.
Na'am, matsalar su kansu.
Su kansu ba son su ba da gudunmuwar. To ba su da gogewa da ilimin da za su fahimtar lamarin. Domin wannan ana magana ba fahimtar kawai maganar haɗa aure, a maganar fahimtar halaye da ɗabi'u ne. Karatu ne na hali da ɗabi'a, sai an tsaya an yi su sosai. Dama muna da su a jami'o'i, amma su can koyarwa kawai suka iya. Su ne psychologists, sociologists nan da ake faɗi, da ɓangaren wasu philosophers. Suna da a lot of, suna da bayanai manya-manya a cikin jami'o'i wanda za su taimaka ma a dangantaka. Amma aikin jami'a ya hana su, ba za su iya ba da gudunmuwa a titi ba. Su kuma titin ba wasu ba samu wannan mumarasa ba. Wasu kuma koda sun karanta a takardar karatun al'adun wasu ka karanta, ba za su iya ɗabbaka wannan karatun a cikin To duk wannan matsala ce.
al'ummar mu ba. Na'am.
Amma dai abin da muke faɗi shine lallai babban matsalar ma'aurata fahimtar juna ne.
Gaskiya ne.
Eh, kin fahimce shi, ya fahimce ki. In an ce fahimta, kullum muna faɗi, shine ki gano baiwar mutum, ki gano raunin mutum, ki gano lagon mutum, ki gano me ake cewa gazawarsa, gazawar mutum. Sannan ki gano yadda ake rarrashin mutum, ki gano da ake tarairayin mutum. Duk wanda kika gane waɗannan abubuwan a kansa, to kin fahimce shi. Duk wanda kika ka gane wannan a kanta, to ka fahimce ta. Duk wanda baka gano waɗannan ba, baka fahimce su. Kana buƙatar ka daɗa fahimta.
A cikin waɗannan abubuwan, malam, da ka lissafa, dukansu akwai abin da suke kamanceceniya da dukka sai ka gano su a gurin mace, kuma akwai bambanci a tsakanin mace da namiji.
Na'am. Kamar yaya?
Kamar misali, zaka gano lagon mutum, zaka gano yadda zaka tarairayi mutum, zaka akwai gurin da mace ne take buƙatar wani abu, namiji ne yake buƙatar wani abu a cikin abubuwan da ka lissafa.
To ai kin ga kamar baiwa, kowa yana da ita. Sai an gano baiwar kowa. Rauni kowa yana da shi. Sai an gano raunin kowa. Gazawa, kowa yana gazawa, sai an gano gazawa kowa. Lago, kowa yana da lago, kowa yana da inda lagonsa, wannan lagon shi. Shi mutum, abu amfanin gano lagon mutum, duk matsalar da kuka samu da mutum, in ka gano lagonsa, to za ku iya
Ka san ta hanyar da zaka buka
za ku sulhunta. Ka san lagon shi, ka san ta yadda za ka sauko da shi, ka san yadda za ka yi masa da fushi da damuwa, ka san yadda za ka yi wannan, shine lago. To maganar tarairaya ne da abin da ya shafi rarrashi. Wasu suke raba, wasu ko ba sa raba su.
Duka za ka iya mace za ta iya
Namiji yana buƙatar rarrashi, yana buƙatar tarairaya. Mace tana buƙatar rarrashi, tana buƙatar tarairaya. To in ba to da rarrashin da tarairayar, kowa kuma da salon da yake so a yi masa da shi. Hasanan yadda za ka rarrashi Hasana ba dole yadda za ka rarrashi Hadiza ba ne.
To malam dai gashi ka kwaro mana bayanai sosai akan wannan.
Kuma haka yadda za ki tarairayi Musa ba haka za ki tarairayi Ibrahim ba.
Ga lokaci kuma ya mana halin nasa.
To Allah ya sa mu dace.
Sai dai a mako na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallo da sauraron mu duka duka anan za mu karkare shirin namu na farin cikin iyali.
Masha
A madadin shi kansa malam da muka gudanar da shirin tare da shi, Malam Aiwa, masu kallo da sauraron musallama.
Masha Allah, masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.